بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda cikin ikon Allah da rahmarsa da kudurarsa ya yadda muka kasance a cikin wannan masallaci mai tarin albarka na Bello Kaliyal Estate a cikin garin Bauchi. A yau cikin ikon Allah da rahmarsa da kudurarsa, Ramadan tana 7 ga wata, hijira yana shekara 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 3, watan March, shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To cikin ikon Allah da rahmarsa kudurarsa, abinda za mu duba yau a wannan rana mai tarin albarka, za mu yi tuni ne ga baya kafin mu shiga asalin darasin na ki san kanki a Ramadan. Ki san kanki a Ramadan, da irin kurakuran da ake yi a cikin Ramadana, da irin matsalolin da muke gani kamar daidai ne kuma ba daidai bane muke fadawa, da kuma abubuwa idan muka shiga ba za mu san ma ya ne kuma da yaya za mu yi mu fita ba. Da farko dai ya kamata ki sani shi azumi, in an ce miki azumi, me ake nufi da azumi? Azumi kamewa ne daga ci da sha da sha'awa, daga fitowan alfijir zuwa faduwar rana, daga fitowan alfijir zuwa faduwar rana. Azumi baya inganta sai da niyya ingantacce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa innamal a'malu binniyat, sani dukkan ayyuka sai da niyya. Matukar niyyarki ya samu matsala, to tabbas ki rubuta cewa akwai matsala a cikin yanayinki. Matsalar da za a samu da muke magana shine, na farko abin da ya kamata ki sani shine, idan za ki niyya, kamar yadda kowa ya sani, in kika yi niyya a kokwanto, in kika yi niyya a kokwanto, to niyyanki bata inganta ba. Kokwanto shine ki zauna kawai ki ce ai an ce gobe za a ga wata, ki kwanta ki bacci, babu information na radio, babu wani dangin ki da ya kira ki ya gaya miki, babu komi, ki tashi kawai ki ce kawai zan kwanta da azumi. Ba kamar azumin nafila ba, ba kamar azumin nafila ba. Na azumin nafila idan kika yi haka kika tashi ma babu abin da zaki ci the next day. Kawai kika ga tunda baki karya ba, baki komai ba, har 11 ya kai, zaki wuce da azumi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, wannan babu laifi. Amma azumin watan Ramadan shi dole sai kin yi niyya, kin yi niyya tukuna, an tabbatar da an ga wata, kuma ana niyya ne kafin fitowan alfijir, ba bayan fitowan alfijir ba. Niyyan azumi, za ki zauna ki niyyan azumi ne, ki ji tsoron Allah cikin al'amuranki, ki san me ake nufi da azumin ita karan kanta. Ba wai kawai kin ga kawai mutane suna azumi ki bi gawan shanu ba. Ai na gaya mana cewa Allah subhanahu wataala yana cewa hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shin wayanda suka yi sani da wanda ba su sani ba su taba zama daidai ba. Dole idan zaki azumin ki, dole ki tantance, ki gyara, because kina sharan fage ne zuwa aljanna. Sharan fage kike a duniya ake jarabawa. Ran da aka ce Allah subhanahu wataala ya ɗauki ranki, ya zare ranki, to ki rubuta ki aje, aiki ya ƙare, sakamako kawai ake jira, walau mai kyau walau mummuna. Duk ran da aka ce miki ya ƙare, to kawai sakamako kawai kike jira da ikon Allah. Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min ma taqaddama. Duk wanda ya tsaye watan, ya kama wata, yayi niyyar watan Ramadana, ya tsaya a daren Ramadana, kin yi niyya mai kyau, kika tsaya a cikin watan Ramadanan nan, kika nema yaddan Allah da ibadu da abin da zai taba rayuwarki, zai taba rayuwarki, Allah subhanahu wataala zai gafarta miki zunubanki na baya, matukar babu shirka a ciki. Kuna ganewa? Matukar kuma babu hakkin wani a ciki. Muna gane wannan? Muna gane wannan? Matukar babu shirka a cikin rayuwarki, matukar kuma babu laifin wani, domin hakkin mutum da mutum Allah ne subhanahu wata'ala, hakkin mutum da mutum, mutum ne yake yafewa, ba Allah subhanahu wata'ala bane yake yafewa. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Yawwa. To idan kika tsaya a wannan watan Ramadana, watan Ramadana ya kama, kin ga yanzu yau ana 7 ga wata, kin san kin yi kuskure kuskure a baya, sai ki gyara tun sauran kwanaki ba su kare ba. Mun gane wannan? Sai ki gyara tun sauran Kwanaki ba su ƙare ba. Muna gane wannan? Na idan kika zo za ki gyara shine sai ki tantance wannan niyyar naki. Da farko, kin yi niyya mai kyau ko baki niyya mai kyau ba? Yadda kike zuwa masallaci ki sallah, kin ga kawai mutane suna zuwa masallaci ne kawai kika bi su don ki zo ki layi a masallaci, ko ki zo ki ga meye ake a masallaci, ko kuma ki zo ki bacci ne a masallaci kara ce baki zo ba, ko kuma sallah da jam'i da ake, yaya ke kike naki? Wannan dole sai kin bincike kanki. Ba wai kawai ki zauna kawai in za a yi ibada ke baki san me ake yi ba, ya ake jam'i, ya ake sallah, ya ake ruku, ya ake sujada, ake wannan, duk baki sani ba, kin kama hanya kin zo. Sannan kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai waɗanda idan suka kama azumi, azumin su kawai banda yunwa da kishin ruwa ba, wallahi ba su da komai, saboda sun gama zubar da ladan kwata kwata, sun zubar da shi, sun zubar da shi. Muna ganewa? Sun zubar da ladan kwata-kwata. Wallahi tallahi sai mun tsaya mun kiyaye tukuna. Idan ba haka ba, zubar da ladan zamu yi, mu zo muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za ki gane inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba sai kin shiga kabari, an zo aiki babu, ko kin tsaya ranar tashin kiyama aiki babu, kin rasa yadda zaki a rayuwa. Wannan shine matsala. Muna ganewa? To azumi, gaban mutum garkab yana azumi. Kar ki ɗauka ko wannan kishin ruwan da kike ji da wai shine kawai azumin da kike yi. Ba shine kawai ba azumin da kike yi ba. Gaban ki gabaki ɗaya da kika sani suna azumi. Ido nan da muka gani yana azumi, ido da muke gani yana azumi, baki yana azumi, kunne yana azumi, hannaye suna azumi, al'aura yana azumi, kafanki yana azumi, jikinki karkaf yana azumi. Muna ganewa? Ya zaki ki gane cewa jikinki karkaf yana azumi? Akwai yadda zaki gane. In kika san wannan cewa kika bata azumin baki, to zai dafa sauran azumin. Kuma azumi ya kamata ki sani cewa shi wannan azumi da ake yi, Allah subhanahu wataala ya faɗa ladan da zai ba dukkan sauran ayyuka, ya faɗa. Amma Allah subhanahu wataala sai ya ce azumi na watan Ramadan, azumi na nafila, shi yake ba da ladan da kansa. Bai ce wani zai ba da ladan ba, shi zai ba da ladan da kansa, shi kaɗai sani. Saboda ko ai mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah subhanahu wata'ala baya duban jikinku wai dan a ke fara ce, ke doguwa, ke wa. Allah ne ya halicce mu. Allah subhanahu wata'ala baya duban zukata, baya duban zukatan, baya duban kyawun mutum. Muna ganewa? Abinda Allah yake duba zukatan mutum da ayyukan mutum. Banda Allah subhanahu wata'ala ba, waye ya san zuciyanki? Babu wanda ya sani. Saboda haka niyyar Allah yake dubawa, da aikin da kika yi shine Allah subhanahu wata'ala yake dubawa. Muna ganewa? Niyyar da kika yi da aikin da kika yi shine da Allah subhanahu wataala yake dubawa. Yanzu za a gan mu anan dukan mu muna azumi. Wacce take shiga ɗaki ta ci abinci ba sani ba, wacce take haila ba sani ba, wacce take da wani larura ba sani ba. Duk da mu ido ra'ayin ain muke gani, karara muke gani, amma abin da yake ɓoye Allah subhanahu wataala ya sani. To yaya za a yi gaban ki su yi azumi? Na farko, wannan idon ba za ki kalli abin da Allah subhanahu wataala ya haramta a gani da shi ba. Muna ganewa? Ba za ki kalli abin da Allah subhanahu wataala ya haramta a gani da wannan idon ba. Ta ya za ki san ba za ki kalli abin da Allah ya haramta a gani ba? Yau idan kika zo ke kina son ido ya sama miki ladan da za a ƙara miki a cikin azuminki, azuminki ya zama great, azuminki ya zama haɗaɗɗe, azuminki ya zama irin azumin da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suke so. Me za ki gani? Sai ki ga abin da ya ce halal. Amma yau mun waye gari, idan kin nan in kika waye gari sai ki tashi kawai sai ki zauna, sai ki ce to yanzu ni saboda lokacin ma ya tafi da wuri, sai ki je ki fara kallon Indian film. Garin Indian film kina kallo, a fara soyayya, a fara runguma runguma, a fara waye, sai ki ce kuma maziyi ya fito a jikinki. Haka ne ko ba haka bane? Ki je ki jawo kanki wani masifa, kin ga kin bata azumin idanki. Haka ne ko ba haka bane? Ki zo kina zaune, duk inda ake guluma, duk inda ake kai komo, ana kai ana annamimanci, ana guluma, ana maganan batsa, ana abubuwan da ba shi ne ba, shi kike ji kuma. Musamman yanzu da wannan wayan da muka waye gari da shi, sai ki zauna kuma ki ɗauki idonki ki buɗe duk content da kika na shirme a cikin waya, ki ɗauka kina gani. Maimakon wannan wayan akwai malamai daban-daban da suke wa'azi. Ki ba wa idonki abinci mafi alkhairi, ki ba wa kunnenki abinci mafi alkhairi. Muna ganewa? Muna ganewa? Now, ki ba wa idonki abinci, ki ba wa jikinki abinci mafi alkhairi. Ba shi zaki ba, sai ki koma ki je kina wani abu daban da ba shi ne ba. Mun gane wannan? To wayan nan su ne. Abin da ya biyo baya shine kafanki, ina kike zuwa? Muna ganewa? Za ki taka ki je wurin da ake tafsiri ne? Za ki taka ki je wurin da ba za a ganki ba ne? Wata da Ramadanan ma a cikin gida tana sata. Kun ga ta ɗauki abin da bai dace ba da hannunta.
Haka ne ko ba haka ba ne? Now, an ce ana kare al'aura. Idan kina kallon wannan fina-finan da zai ɗaga miki sha'awa, ai kin jawo kanki kuma tashin hankali. Haka ne ko ba haka ba ne? Lokacin da kika ja sha'awa a jikinki da ba lokacin da ya kamata ki ja sha'awan ba ne, kin sa akwai matsala. Haka ne ko? Ke kuma 'yan mata muna zaune, ki wa mijinki ƙarya, an ki wa babanki ƙarya, ki wa mamanki ƙarya, za ki fita ki je abin da ba a ke ki ba, ko kuma za ki fita da azumi ana ƙarya ne? Mu sani cewa me yasa azumi ɗin nan, wannan wata na Ramadan, saboda wata ne wanda ya fi dukkan watanni daraja. Wallahi baiwa ne da Allah Subhanahu Wata'ala ya ga dama ya bar mu har wannan lokacin muka riske wannan wata na Ramadan, ganin daman Ubangiji ne. Na yi tafiya kwana na 10, kwana na 10 bana mantawa, a kafin da mutanen da na sani guda uku sun rasu. Guda uku wanda ni na sani kenan kafin Ramadan. Ranar da ake ƙarshen Sha'aban, wani ina sauka a airport aka kira ni aka ce ya rasu. Ƙarshen Sha'aban, ina ƙarshen Sha'aban, shi kuma Allah bai nuna masa zai ga Ramadan ba. Ƙarshen last ƙarshen Sha'aban shi kuma ya tafi. Mun gane wannan? To idan baki yi niyyar gyara ayyukanki a lokacin da ya kamata ki gyara ba, kina gani kaman a'a sai lokaci kaza, wallahi lokacin nan baki san lokacin da zaki mutu ba. Mun gane wannan? To idan ko baki san lokacin da zaki mutu ba, ki duba ki gani, ki duba ki gani yanayi na rayuwa da muka zo, yanayi da muke ciki yanzu na rayuwa, yanayi ne wanda zaki roƙa gafaran Allah Subhanahu Wataala ya gafarta miki. Tun da kika gani yanzu a cikin Ramadan na, wallahi billahi akwai wanda za su tafi a cikin Ramadan, dole ne kawai. Wataƙila ni ne, wataƙila ku ne. Haka ne? One day opportunity kika samu, 1 second, ba fa one day opportunity ba, 1 second opportunity kika samu, second ɗaya, ki utilize din shi. Kar ki kuskura ki bata wannan second ɗin da kika samu. Kar ki kuskura ki bata shi, ki utilize din shi, domin wanda da suke kabari da za a dawo da su, wallahi da sai kin ga abun mamaki, kuma ba za su taba dawowa ba, sun tafi, sun tafi kenan. Wanda yake da rai, mu ne muke da wannan opportunity da Allah ya ba mu har muka wayi gari, har muka kalla wannan wata, muka samu wannan wata na Ramadan. Tunda Allah ya sa mun ga wannan wata na Ramadan, me za mu yi? Sai mu yi ƙoƙari mu yi ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata na Ramadan domin Allah ya yafe mana. Muna ganewa? Mu yi aiki na alkhairi, mu yi sadaka, mu yi kyauta. Watan Ramadan shine aka saukar da Alkur'ani a cikinsa. A watan Ramadan mala'ika Jibril yana zuwa su yi tilawan Alkur'ani da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Watan Ramadan shine wata kadai tilo wanda yake da Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr, a wannan Lailatul Qadr ake budget. Watan Ramadan shine Allah yake saukowa yake nema bayinsa masu neman gafara. Muna ganewa? Masu neman gafara. Watan Ramadana aka saukar da Alkur'ani mai girma a ciki, aka ba wa mala'ika, shugaban mala'iku, ya kawo wa shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata ne wanda ba a wasa a ciki. Muna ganewa? Wata ne wanda ba a wasa da shi. Wallahi duk wacce ta tsaya a watan Ramadana da ta yi ayyuka na gari, Allah zai gafarta mata abin da ya gabata na zunubanta. Amma menene zaki ki sani, kamar na fara, dole sai kin gyara. Kin gyara yaya? Tsarkin ki sai kin gyara. Zaki watan Ramadana ne sallan ki bai kyau ba, zai yiwu? Zaki watan Ramadana ne baki da tsarki mai kyau? Zaki watan Ramadana ne baki san yadda ake tsayuwa sahun sallah ba? Zaki watan Ramadana ne baki san yadda ake kira'an ake bin liman ba? Zai yiwu? Zai yiwu? To waɗannan duka sai kin gyara. Kuma lokacin da ba za ki kuma ki wata Ramadana ana miki gyara kina cewa ke kin fi ƙarfi ba, ba za ki taɓa yin wata Ramadana da zage-zage ba, kina zagin mutane, kina gulma mutane, kina abubuwa daban. Dole sai kin yi checking. Kuma kar ki ɗauka cewa watan Ramadana ake ɗaura gaggagaggan shedanu, amma fa yaran shedanu na nan. Muna ganewa? Yaran shedanu kuma su ne masu bi har da zuciyanki, ki je ki su motivated din zuciyanki, ki je ki shiga damuwa. Muna gane wannan? Saboda haka dole mu gyara. Shi Allah Subhanahu Wataala baya duba kyawun, baya duba jikin kuna, abin da ke nufa zuciyarmu kawai da ayyukanmu, zuciyarmu da ayyukanmu. Ki daina gani kaman kin fi wata. Inna akramakum indallahi, Allah ya ce atqakum. Duk wanda ya fi ku a wurin gaban Allah, ba mai kuɗi ba, ba waye ba, kawai wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Muna ganewa? Shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ta ya za mu yi mu gane cewa wanda ya fi tsoron Allah a rayuwa? Allah shi kaɗai shine zai gane waye suka fi tsoron Allah. Mun gane wannan? Saboda haka ki tattara ayyukan ki san me kike ciki. Kar ki kuskura ki ibada ba ki san me kike yi ba. Kar ki kuskura ki ibada ba ki san me kike yi ba. Za ki wahala asalin wahala. Yau idan aka yi magana, Allah aka yi magana ni'ima, abin da kawai muke dubawa shine mu ga masu kuɗi.
In an ce ni'ima, kai, mene ni'imar da Allah zai maka, kololuwan ni'ima? Abinda kawai zaki faɗa sai ki ce kawai kuɗi. Haka muke faɗa ba? Kuma kuɗin nan mu sani cewa wallahi ran da za a tsaye da ke a tambaye ki game da kuɗin nan akwai aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya fa ammal insani idza mabtalahu rabbahu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Haka ne ko? Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba wa mutum, zai ba wa bawa wani ni'ima, sai dinga kafafa, yana jin cewa an bashi, yana ta kafafa. Don Allah barin tabe ku, cikin ni'ima na farko da Allah zai miki san cewa Allah ya yi miki ni'ima, wallahi tallahi ba kuɗi ba ne. Ni'ima na farko shine Allah ya baki ƙwaƙwalwa mai lafiya. Ni'ima na farko shine Allah ya baki ƙwaƙwalwa. Ke, ni'ima na farko shine wannan kalmar shahada da la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine ni'ima ta farko, gagaruman ni'ima shine wannan kalmar shahada da ba iyawanki ba ne, ba yinki ba ne, ba saninki ba ne. Allah ne ya ga dama ya ɗauki wannan ni'iman ya baki, ya baki, ya danka miki, ya zuba miki ido ko zaki ci jaraba ko ba zaki ci jaraba ba. Dole ki nemi abin da zai riƙe wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba da ilimi ba, ta ya zaki ki riƙe wannan kalma? Zai yiwu? Dole sai kin nema ilimin sa, dole sai kin nema ilimi, kin ajiye girman kai, kin tuba akan zunubanki, kin daidaita rayuwa inda zai taimaka miki a rayuwa. Idan ba haka kika ba, to tabbas ki rubuta akwai matsala. Mun gane wannan? Akwai matsala. Shine na farko. Abu na biyu shine Allah subhanahu wataala ya yi miki ni'iman me? Ya miki ni'iman ƙwaƙwalwa da muke magana. Ya miki ni'ima ta ƙwaƙwalwa. Ni'ima ta ƙwaƙwalwa wannan da zai miki, ana buga ƙofa ta baya, wani ya duba mana. Ni'ima ta ƙwaƙwalwa da zai miki shine, yau akwai mutumin da zaki gan shi gashi mai lafiya, mai waye, amma ba musulmi ba ne. Wani zaki gan shi ga lafiyan, ga komi, da inji da mai da kwakwalwarsa na, amma kwakwalwar ba mai gaya masa daidai ba ne. Haka ne? Yanzu idan kwakwalwanki, akwai mace mai kunya, wallahi ba za ta iya ɗaukan wayanta ta je TikTok tana fitar da tsarecinta ba. Akwai wanda ba za ta iya ba, amma tana da saboda tana cikakken ƙwaƙwalwa, Allah ya bata ƙwaƙwalwa. Amma wacce za ta iya tuɓe tsirara a TikTok, ta fita social media, ke kin san kwakwalwarta akwai matsala. Haka ne? Wacce za ki gaya mata Allah ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta koma ta bi ki ta zage ki, bata san Allah ba, kin sa akwai matsala. Haka ne ko? Wanda zai dawo malami ya ce masa Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka dawo ka social media ka zage shi, mun sa akwai matsala. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai matsala. Duk wacce ba ta son ta ji wa'azi, wanda ba ta son ta ji Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun sa akwai matsala. Wacce take kyaman zuwa inda majalisin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ke kin san kwakwalwarki akwai matsala. Haka ne ko? Haka ne. Sai kuma menene? Sai kuma ni'ima ta lafiya. Sai ni'ima ta lafiya. Yau ki je asibiti, ki je ki bi asibiti, ki je ki ga bayin Allah da suke kwance a asibiti, sun fa ƙirga. Shiga asibiti ki je ki ga bayin Allah da suke kwance a asibiti, sun fa ƙirga. Mun gane wannan? Wallahi ki je asibiti ki je ki ga bayin Allah da suke kwance a asibiti, wallahi sun fa ƙirga. Wani yana nan zaki gan shi. Na je a FMC Keffi, lokacin da na duba ba FMC Keffi, da na je sai ga wata mata, wallahi aka ce shekarar da 20 haka take kwance, kuma Allah bai ɗauki ranta ba. 20 good years tana kwance, ta hanci take cin abinci, shekara 20 kuma tana da rai. Za ta miki magana, za ta miki komai, amma kuma roban nan shine inda jikin yayi zafi a kawo ta asibiti, a kwancen nan dai shikenan, a kwancen nan ba ta komai sai a kwancen nan. Ke wannan bai isa ki gode wa Allah ba? Sa'an nan kuma ni'ima ta jiki, ta lafiyar jiki. Yau ana zaune wasu makafi ne ba sa gani, wasu gurgaye ne. Ke a cikin surar da Allah ya miki a hakan ma kuma kina zagin hancin wata, kina zagin idon wani ƙanana, kina zagin jikin wata busasshe. In an ce ki halitta, ke kin isa ki ne? Ko sauro kin isa ki halitta? Ke kiyashi ba ki isa ki ba, balle sauro. Haka ne ko ba haka ba ne? To idan muka kasance masu godiya wa Rabbal Izzati a cikin halayyar da muke ciki, wallahi billahi Allah zai dafa mana. Mun gane wannan? Sai ni'ima na ƙarshe, ni da alcohol na ƙarshe, shine ni'iman dukiya. Shine ni'iman dukiya. Because idan kika samu wannan gaba ɗaya, Allah ya baki wannan kalma ta la ilaha illallah, kwakwalwanki yana aiki da kyau, kika nema ilimin sanin zaman rayuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? At the end of the bayan ilimin sanin zaman rayuwa, kika zo kina da lafiyan jiki, kina da iko da zaki da waye waye, sannan Allah ya baki kuɗi, ai zaki aikin alkhairi. A lokacin zaki san zaki sadaka. Kuma kar ki ɗauka wai sai kina da kuɗin da yawa tukunna kafin ki san wai zaki, a'a, ba fa kina da kuɗin da yawa muke nufi ba, ba kuɗin da yawa ake nufi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi ƙoƙari mu tsiratar da kawunan mu daga jahannama ko da da ɓarin dabino ne. Haka ne ko? Ko da da ɓarin dabino, mu yi ƙoƙari mu tsiratar da kawunan mu daga jahannama ko da da ɓarin dabino ne. Ɓarin dabino zai isha waye?
Ko yaro ƙarami ba zai ishe shi ba, amma an gaya miki, no matter how little it is, duk kankantan shi da yake, ki yi ƙoƙari ki nema yardan Allah akan wannan dan ƙaramin da kike da shi. Allah zai dafa miki matuƙar kin san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? Now, a cikin irin yanayin da muke ciki, akwai zaki azumi, akwai wasu mutane kasa kasa da Allah subhanahu wataala ya sanya ya kakkasa su. Wayannan mutane da aka kasa shi ne, menene yasa ake shan azumi? Da yawa idan kuka lura, idan muka zo watan Ramadana, za ki ga shine the most highest grade na tambaya kan ulcer, na tambaya kan ulcer. A'a, mai ciki dama ke tun da kike, idan kina son ki exercising kwakwalwanki, ki exercising jikinki, akwai azumin nafilfili da zaki Monday, Alhamis yana nan, ko azumin tsakiyar wata na kwanakin wata guda uku da ake yi tsakiyar yana nan. Baki yi ma kanki practice ba, baki ba ke kullun kin kare a kallon TV, kullun kin kare a kallon waya. Idan azumi ya zo sai kiga ke bakin ciki kike, maimakon ki yi koyi da sahabbai yadda suke yi, ana farin ciki, ana tarban watan, ana roƙon Allah ya sa mu kai wannan watan da imani. Ke daga ranar Ramadan ya kusa, ke kuma a lokacin kina neman inda zaki fake kanki, zaki mannu saboda ce baki da lafiya. Babu ruwan Allah. Duk abin da kika yi, mun san ba za mu ƙara Allah da komai ba, ba za mu rage Allah da komai ba. Duk abin da muka yi akan jarabawa muke, ba mu san lokacin da za mu mutu ba, ba mu san wane yanayi za mu mutu ba, ba mu san ina za a binne mu ba, ba mu san yadda kalan kabari yake ba, ba mu san yaushe za a tayar da mu ba, mu sani ba. Wannan ya isa mu tattara kanmu wurin ɗaya, mu ji tsoron Allah, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa sharafa lima yurid. Abin da ya kamata mu sani kenan. Na akwai kashi na farko wanda aka karkasa su. Na farko shine za su rama. Akwai waɗanda za su rama, in sun sha azumi za su rama. Na biyu su ne akwai waɗanda ciyarwa za su yi. Muna ganewa? Akwai waɗanda su ciyarwa ne za su ciyar. Akwai na uku, kashi na uku shine ba za su rama ba, ba za su ciyar ba. Mun gane wannan? So a cikin waɗannan duka mutum zai iya fadawa, amma ki san su tukunna kafin ki shige su. Mun gane wannan? Ki san su tukunna. Idan har kika san su, to tabbas kin samu mafita a rayuwarki. Amma in an ce su waye ne suke rama azumi, baki san su ba. An ce su waye ne ba za su rama azumi ba, baki san su ba. Mun gane wannan? To sai mu duba mu gani masu ramawa. Na farko shine mara lafiya. Mara lafiya da rashin lafiyarsa ba zai bar shi ya yi azumi ba. Muna ganewa? Mara lafiya shine rashin lafiyarsa ba zai bar shi ya yi azumi ba. Idan ya yi azumi za a samu matsala, ko kuma yana medication da za ta yana magani da za ta sai ya sha magani. Idan an ce za a sha magani da safe ko da rana ko da daddare, mun gane wannan? Kin gani, misali a ce za ki sha magani around 4 o'clock, ƙarfe 4 ko ƙarfe 5, ai kin ga mutum ba zai, in kuma baka sha ba, wataƙila akwai matsala, zazzaɓi ya kama ki sosai. Mun san dai addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, haka ne ko? Addini ne mai sauƙi. To sai ki sha azumi. In kika sha azumi, wannan lokacin da aka gama azumi sai ki rama. Ba kuma za ki tsaya, abin da muke shi ne ba za ki rama azumin da wuri ba, sai ki zo kina shiga ke azumin na kanki, ana binki bashi. Yanzu haka akwai mutane masu bashin azumi shekara 5, shekara nawa yana kansu. Sai ki ji ta tsaya tana ta wani iri, kina ta lura waye kike yi wa ne? Kai ke kanki ke fa kike yi wa fa, kanki fa kike yi wa fa, ba wani fa kike yi wa fa, kanki kike yi wa fa. Mun gane wannan? Kanki kike wa. In za yanzu azumi na gamawa, wata azumi na karewa tana Allah Allah ta ci gaba da badala, maimakon ta roki Allah duk abin da ta yi a cikin wannan wata na Ramadana Allah ya yafe mata, Allah ya tsarkake zuciyarta, ya Allah ya sa ta zama mai tsoron Allah, ta jera ita balil insana ala nafsi basira, ta fi kowa sanin munanan halayen da take yi, ta zauna ta yi ta roƙon Allah akai, ta yi ta roƙon Allah, ta yi ta roƙon Allah. Kun san shedan yana da wani abu. Yanzu kina cikin masallacin nan ana wa'azi na, hankalin kina nan, haka ne ko? Wallahi sai kin yi da gaske, kina fita daga nan sai kin yi da gaske. Shedan zai bi ki, yana miki waswasi a cikin zuciya, ya miki waswasi har ki zo ki zubar da abin da kika zo kika gane. Sai kin yi yaki da zuciyanki, yaki da shedan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa cikin jiki akwai wata tsoka, idan tsokan, idan jikin ta kyau, idan jiki ya kyau, menene, idan tsokan ta, idan ta kyau ko jiki ta kyau, idan ta ɓaci, idan tsokan ta kyau, jiki ya kyau, idan tsokan ta ɓaci, jiki ya ɓaci. Wanne ne? Sai ce mana zuciya. Haka ne ko? Wallahi sai ki, in kika ga dama kina mummunan abu, to wannan mummunan zuciyar ne ya jaki. Dama mummunan wannan zuciyar ne ya jaki. Idan kina abu mai kyau, to kin dage ne, kin daure, kin bi zuciyar nan mai kyau. Mun gane wannan abu. Wayannan kuma na biyu shine Matafiyi wanda ba zai iya azumi ba, ba dole ba ne kina tafiya, ba dole ba ne kina tafiya ki sha azumi. Domin ni kam wani lokacin ma kina tafiya, ya za ki sha azumi in ba tafiya daga nan a mota irin su Lagos za ki tafi ko irin su kudu ba? Wani lokacin ma kina zaune, wallahi ba za ki iya cin abin ba saboda duniya, sai ki ji kunyan ki fito ki ci abu ma a mota. Amma idan kika ga akwai wanda zaki samu akwai matsaloli da yawa, ba za su iya ba, idan har suna tafiya ta tabbas akwai matsala. To tunda akwai matsala, muna ganiya, tunda ko akwai matsala, sai ki sha azumi. In ki sha azumin an bar miki kenan, ba za ki rama ba? Za ki rama ko? To shi kenan. Sannan mace mai jinin al'ada za ta sha azumi, idan ta yi tsarki sai ta rama. Haka ne? Idan kina jinin al'ada, in kina jinin al'ada, ana azumi da al'ada? To, ana azumi da al'ada? Ba azumi da al'ada. Wannan yanayin na rashin azumi da al'ada shine wasu mata kuma suke shigan cikin damuwa. Wani irin damuwa? Sai ki je ki sha, halal ne mace ta sha magani don ta tsaye da haila, ba fa haramun ba ne. Za ki iya shan magani don ki tsaye da Allah, amma da sharaɗi shi wannan maganin ba zai cutar da ke ba. Shi magani ba zai cutar da ke ba. Mun gane wannan? Idan contraceptives kika sha, maimakon ya tsaye da al'adar, sai ya rikita al'adar kuma. Wani lokacin zaki sha wannan zai iya daɗewa kuma kina fama da masifan wannan kuma bai kare ba. Mun gane wannan? Za ki je ki sha wannan magani, in kika sha maganin nan kuma ya je ya bi ki ta fama ya kasa tsayawa. Mun gane wannan? Ki ta fama ya kasa tsayawa. To me aka yi? Tambayan da nake so mana nan guda ɗaya shine ba mu saurara. Azumi, wa ya ce ayi azumi? Ku amsa da kanku. Allah ne? Kun tabbatar da Allah ne ya ce ayi azumi? Kun tabbatar da cewa azumi ibada ne? Wa ya sa mana haila? Allah ne ya sa mana? Wa ya cire mana ya ce mana ba za mu yi azumi ba idan ana al'ada? Wa ya cire mana? Ibada ce? To me yasa za mu damu kanmu? Me yasa za mu damu kanmu? In dai har ba don azumin kike so ba, shi yasa nake faɗa kullum, idan har ibada ne ya dame ki, wallahi ba za ki damu ba. Wallahi ba za ki damu ba. Muna gane wannan? Ba za ki damu ba. Sai wani abin da nake so in clarifying. Lokacin da mace take haila, muna ganewa? Ina so ne mu dan yi magana a nan saboda maybe mu dan gane wasu abubuwa. Lokacin da mace kike haila a rayuwanki, lokacin da kike haila, muna ganewa, akwai wata matar aure da za a samu matsala, tana da janaba, ba ta yi wankan janaba ba, sai haila kuma sai ya zo. Haka ne ko? Ana samun wannan cases din ko? Ba ta yi wankan janaba ba sai haila ya zo. Haka ne? Good. Kun ga inda janaba ne, misali, ko da ta wayi gari alfijir ya fito da janaba, tana da azuminta. Kun gane bambancin? Sai za ta yi wanka. To aka zo ga janaba a jikinta, sai ga haila ya zo. To yanzu maganar wanka ake yi. So tarin yawa za ki iya yin, misali, za ki iya yin niyya biyu wanka ɗaya. Za ki niyya biyu wanka, amma to bari in gaya muku. Shi janaba babban kari ne. Shi janaba babban kari ne. Sai wasu malamai suka ce za ki iya yin wankan janaba kina hailan fa, sai ki wankan janaba, saboda za ki yi kul huwallahu, falaki, nasi, ki dan shashafa. Shi idan ana da janaba akwai ayan Allah, ba ambatan ayan Allah. Mun gane abubuwan? Mun gane? To amma in kika yi wankan janaba, ai za ki alwala, za ki zo kuma ki azkaran kwanciya na tsari na waye za ki zo ki ko. Sannan abin da kika haddace na Alkur'ani za ki yi shi a bakinki. Ko kina haila ko ba haka ba ne? Ko kina haila za ki yi abin da kika haddace na Alkur'ani a bakinki duka za ki yi. Mun gane wannan? Kun gane bambancin? So it's better idan har ya zo ya haɗe miki, ki wankan janaba sai ki bar haila. Saboda me? Saboda idan ya haɗu miki za ki samu, za ki ta istighfarin ki, salatin Annabi, hailala, waye waye, za ki samu dan Qur'ani da ya zauna a bakin ki zaki. Misali kamar yanzu da ake Ramadan, so it will be better. Mun gane wannan? Sannan sai idan za mu zo maybe features ɗin haila sai mu gani. Sannan mai ciki, mai jinin biki ita ma, ko matan da ta aihu, wannan jinin bikin nata jinin ai datti ne, ta aihu jinin biki yana zuba, za ta yi azumi? Za ta yi azumi? Ba za ta yi azumi ba ko? To idan ta zo tun da ta aihu, me a kanta? Eh, ramako ko? A ramako nake so ku ce, ramako ne a kanta ko? To ki sani, ki daina kawai ki zai zama kawai saboda tsabaragen ba kya son ibada, ki riƙa bibiya don a ce miki ki ciyar. Mun ce fa akwai waɗanda ramako ne, akwai wanda ciyarwa ne ko akwai wanda ba ramako ba ciyarwa. Mun gane wannan? Sannan sai mai ciki wanda za ta wahala. In kina da ciki, cikin zai wahalar da ke.
Kina da ciki, ga amai, ga rashin cin abinci, kullum a drip, ga waye, you are on drugs, ga waye, ciki zai wahala, ke ma za ki wahala. Za ki ajiye azumi, ki ci abincin ki bayan azumi, ramako ne, ba ciyarwa ba. Muna ganewa? Sannan mace mai shayarwa wacce za ta cutar da ɗan ita ma. Muna ganewa? Ɗan zai cutu, ke ma kuma za ki cutu, because wani lokacin kika yi su huɗu ma, idan yaron ya je sai ki ji kina jin jiri. Mun gane wannan? Sannan kuma wanda za su ciyar ba su rama ba. Tsoho ko tsohuwa wanda suka tsufa, mun san idan mutum ya tsufa, tsaffi akwai wanda ba za su iya yin azumi ba saboda immunity su ba ƙarfi, garkuwar jikinsu babu ƙarfi. Za ki ga idan ba wannan ma za ki samu ma wata rana ma asibiti ana ce musu ci abinci akai akai, a su sha fruits, a su yi kaza, su yi kaza akai akai. Irin wannan tsofin kuma, wannan tsaffin da hankalinsu a jikinsu. Muna ganewa? Kun ga akwai bambanci ko? Da hankalinsu a jikinsu. Akwai tsaffin da fa babu hankali a jikinsu kwata-kwata ma. Muna ganewa? Babu hankali ma a jikinsu. Mun gane wannan? Sannan sai akwai mai hauka, mahaukaci. To wasu malamai abin da suka ce shine idan mutum yana ciwon hauka, ran da ya warke zai rama azumi. Eh, akwai abin da wasu malamai suka ce kenan. Wasu kuma suka ce ba zai rama ba. To abin da muka sani shine whatever da yau da kin san guda biyu. Muna ganewa? Amma idan yana ciwon haukan, in yana ciwon haukan, to babu ramako a gare shi, ba azumi, ba ramako, ba komai a kansa, saboda ina hankalin? Ɗazu muka yi maganar ni'ima ta ƙwaƙwalwa, in Allah ya baka ni'ima ta ƙwaƙwalwa ko madalla. Sannan sai kuma akwai a ƙaramin yaro da bai balaga ba. Ƙaramin yaro da bai balaga ba, muna koya wa yara ne azumi a ƙanana. Me yasa muke koya musu azumi a ƙanana? Saboda wayannan yara da muke koya musu a ƙanana su ne za su balagan ai. Idan yaro ba a koya masa azumi yana ƙarami ba, to akwai matsala. Ko ba ka ba ne? Sallah an ce a koya wa yaro a shekara 7. A shekara 7 ne za ki koya wa yaro? Abin da ake nufi, a shekara 7 nan zai iya tsaya ya kamanta sallar. Amma yau yarki tana karama, ɗanki yana ƙarami, dole ya bibiye ki. Kuma wallahi dole mu koya wa yaran mu mata azumi da wuri. Dole mu koya wa yaran mu azumi, yaran mu ƙanana azumi da wuri. Muna ganewa? Musamman yaya mata, musamman yaya mata. Kuma dole ki san alamu na balagan nan, dole ki san alamu na balaga. Kar ki ɗauka haila. Akwai matan da ba su haila kwata kwata a rayuwarsu, za a ce ba su balaga ba. Idan kika ga nono ya fara fita a ƙirjin yarinya, in nono ya fara fita a ƙirjin yarinya, to ta balaga. Idan gashin hammata ko na matsa ya fara fita a jikinta, ko babu nono, ta balaga, za ta yi azumi. Sannan balagan 'ya'ya mata, mace tana iya balaga daga shekara 8 sama. Eh, shekara 8. Shi yasa dole mu koya wa 'ya'yan mata azumi da wuri. Kuma a wannan shekara 8 idan ta balaga, azumi ya hau kanta. That's Joseph, azumi ya hau kanta. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, an daura mata aure da Annabi sallallahu alaihi a shekara 6. Ta tare tana da shekara 9. Kina nufin ke kin fi musulunci sanin abin da yake cikin ka'ida na ya mace ne? Mun sani ne? Ai duk abin da kika ga an ce Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka faɗa ko aka yi, to ki tabbata cewa haka yake, haka yake kawai. Mata daban-daban. Yanzu ki je in Arabic countries ɗin nan, garin Larabawa, garin Turawa, za ki samu saboda irin abincin da suke ci, yawancin yaran su na fara haila a shekara 8. Idan kika duba yaran mu da muke nan, da yaran da suke ƙauye, da yaran da suke birni, za ki ga jikinsu daban-daban. Muna ganewa? Saboda abinci, akwai wani kitse a jikin mata, akwai wani hormones a kitse a jikin mata wanda yana developing ne da protein da abinci mai kyau. Idan ya developing, nan da nan jini zai fara zuwa jikin ya mace. Mun gane wannan? Zai fara zuwa cikin ya mace. Saboda haka to ta kai shekara 8 bai koya mata azumi ba. Wata tana gaya min je yarta shekara 10 bata san ma yadda za ta fara gaya mata maganan haila ba. To wa zai gaya mata? Yau mun zo mun kwashi yaran mu gabaki ɗaya, mun tura su hadda, sai haddan Qur'ani, littattafa babu. Yarinya ki tambaye ta ya ake wankan tsarki, bata sani ba. Alwala mai kyau bata sani ba. Tsarkin fitsari bata sani ba. Ta ba tana da haddan Qur'ani. Muna ganewa? To haddan Qur'ani babu ibada, wani irin hadda kenan? Ai abin da ake yi da shine ƴaƴa mata kiransu ake, saboda ko muna da larura masu girma, larura masu girma. Mata mun fi kowa larura. Wannan larura da muke faɗa, dole mu zauna mu gyaggyara wa'annan larura, sai kuma mu zo mu shiga hadda. Wacce ta yi islamiyya ta zo ta shiga hadda, za ki ga ta fi gane abubuwa. Amma kin ga yar wacce ta yi hadda, yar dan wani ya yi hadda, kin kama ke ma kin jonu, kun tafi kun je ana ta hadda, an gama haddan Qur'ani, ke baki san fassarar Qur'ani ba. Haddan kin je kin yi na competition, babu tsarkake Allah a cikin haddan. Abin da ya kamata ki sani na jikin kuma baki gyara ba. Mun gane wannan? So akwai matsala. Muna gane wannan? Sannan kuma ki sani cewa a'a, kamar da na faɗa a balaga, idan yarinya Wasu malamai suka ce idan ta kai 15 years, komi in bai nuna a jikinta ba ma, ta balaga. Wasu kuma ce shekara 17. Muna ganewa? Wasu malamai suka ce 15 years, in ta yi 15 years to ta balaga. Wasu malamai suka ce idan bata kai 15 years ba, muna ganewa, in bata kai, in ta kai 17 years kuma. So that means akwai wanda suke da nakasu. Wata zaki ganta Allah bai mata da nono ba ma. Mun gane wannan? That's Joseph. Saboda haka in mata kai wannan shekarun, ki sa ido. Wannan shine yaran mu ba za mu koya musu ba. A sai ki ji uwa, yarinya tana so ta yi azumi, yaro yana so ya yi azumi, sai ki ji ana kai da Allah ƙarami ne kai, kaza kaza. A basu ta level mana. A cikin watan Ramadan ko biyu ko uku idan yayi, at least yaro ya samu, yarinya ta samu. Ran da aka zo ba zai zama bakon abu ba. Muna ganewa? So yaran nan fa amana ne a wurin. Wallahi za mu tsaya gaban Allah subhanahu wataala kan amanan yaran nan da ya ba mu. Dole mu gyaggyara. Muna gane wannan? Sannan akwai masu ciwon kishin ruwa, masu ciwon kishin ruwa. Mun gane? Akwai masu ciwon ba sa rayuwa, ba za su iya awa 1 zuwa 2 ba su sha ruwa ba, ba zai yiwu ba. Dole suna rayuwa da ruwa. In dai har suka kai wannan level, dole suna rayuwa da ruwa. To wa'annan su ma ba sa azumi, ba zai yi su yi azumi ba, tunda ba a ci, ba a sha, ko ba a mu'amala daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana. Mun gane wannan? Sannan da masu kuma ciwo irin na yunwa kamar ulcer. Amma ina so mu sani cewa wannan ana so a samu recommended result from medical personnel, shine su likita wayanda suka samu ke kira. In aka ce in ta yi azumi misali za a samu matsala, ba kawai ki zauna. Ni wallahi wata zaki wasu ko wallahi ulcer su lokacin in aka zo Ramadan suna lafiya. Da ikon Allah sai kiga ta ƙara lafiya. Da ikon Allah sai kiga ta ƙara lafiya. Amma ke ba ki da time din cin abinci dama normally. Dama yadda muke ba mu da time din cin abinci, yaya za a yi cikinki, irin halittar da Allah ya miki a ciki, ki samu lafiya? Ba za ki taɓa samun lafiya ba, ba za ki taɓa samun lafiya ba. Suhur din yadda aka ce ki yi suhur ki huta, suhur din ma kina cin abinci kina kwanciya, bai digesting ba, kina kwanciya. Kuma za ki ga kina cin abinci ba kimanta ciki, ba kimanta ciki, cikin ki haka za ki dinga dura abinci. Sannan karya kumallon da kuka iyayen mu da suna ce mana karya kumallo, karya kumallo, karya kumallo. Ba iyaye suna faɗa ba? Karya kumallo, karya kumallo, karya kumallo. Karya kumallon da daga ƙarfe 7 ne zuwa 9 shine breakfast, daga ƙarfe 7 zuwa 9. Muna ganewa? Maybe wata rana with time, in muka zo muka samu time, za mu zo mu yi breaking yadda cikin ɗan adam yake. Ku ga yadda ake cin abinci da zaki lafiya. Shi yasa zaki ga tsaffin mu na da, abinci da suke su ba chemical suke ci ba, sai ki ga tsohuwa shekara 80, shekara nawa, ta fi yarinya ya shekara 30 lafiya. Yanzu ko ina ciwon kafa saboda cin abinci ba a daidai ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, saboda content na sugar a dabino ya cikin abin da ke ƙara wa mutum ƙarfi. Shi yasa ake son ki ci dabino, ɗanyen dabino in zaki buɗe baki. Ki ci ɗanyen dabino in zaki buɗe baki saboda content ɗin. Idan ba a samu ba shine za a yi da bushashe, idan ba a samu ba sai a yi da ruwa. Wannan shine na sunna. Wani fruit, wani waye da kike kawo, wani waye waye, duka wannan naki ne fa. Kin gane? Nobody is saying wai ba zai kara miki lafiya ba, amma in dai a sunnace abin da fruits suke ɗauke da shi, wannan dabinon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana isharar shi, ya mana mu ce wannan dabinon yana da wannan content din already, kuma content din ya fi a jikin dan adam. Shi yasa ya ambaci dabino danye kafin ya ambaci bushashe. Muna gane wannan? Kafin ya ambaci bushashe. So wayannan abubuwa ne ya kamata mu gyara. Sannan mun gane wannan. Sannan ya kamata mu sani cewa masu ciwon yunwa nan da ake faɗa, akwai abin da zai iya taimakon ki. Misali, last time na taɓa yin wani magana akan gawayi, haka ne ko? Na yi magana akan gawayi. Gawayin da nake muke magana shine gawayi ba wanda ake sayarwa na kurfo ba. Na yi magana ba na kurfo ba, because shi already an riga an kashe komai na itace, don abin da ake samu shi, chemical da ake samu shi kafin ya ƙone, matsala ce. Muna ganewa? Itacen da kike girki da shi a gida, kike ganin nan kika sa ya kama ya ƙone yayi gawayin nan, gawayin zaki ɗiba ki nika gawayin yayi laushi. Idan gawayin yayi laushi, sai ki ɗebi teaspoon ki sa a glass cup na ruwa, glass cup na ruwa, ko da daddare ki zuba shi ya kwana, ki tashi shi ki sha da safe, ki ga abin da yake wa ulcer. Shi ki tara gawayi ki ajiye gida saboda yara, ko poison yaro ya sha, ko wani abu aka ci wanda aka ce poison ne, a fara yana kashe poison. Yadda kika ga ana ce ayi madara da meme nan, gawayi ya fi fidda poison a jikin mutum dan wannan madaran da manja. Gawayi yana fitar da poison a jikin ɗan adam nan da nan. So shi wannan yana wanke hanji, ya warkar da hanji nan da nan.
Mun gane wannan? Ba wai babu magani ba, amma mu gyara yanayin cin abincinmu. Abinci kuma in zaki ci, in tuwon masara ne, in me, akwai abubuwa da dama da zaki ci. In proteinous aspect din abincin nan, waken nan da muke ci protein ne, waken soya protein ne, ko baka ba ne? Kunun da zaki su ayan nan su me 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 da zaki, abin da zai amfana da ke a jikin ki, ki abin da zai amfana da ke, bayar Allah. Ana magana wai ka ce ana muna ganewa ta. Sa'annan kin gama ce game da sharaɗan sallah, game da sharaɗan sallah, muna ganewa? Dole ki yi abin da zai amfana da ke a rayuwa. Muna ganewa? Kar ki zo ki yi, za a je a masallaci, a je a zo za a je masallaci, ki je kina yin wani iri, kin sa ka ai ta surutu bababar bababar. Wallahi matanmu muna da wani abu, wai ba za a iya cewa mace wai kar ki yi kaza, wai ki ji wai an taimake ki ba. Ai ina ganin duk soyayya, duk wanda ta ce miki ai Allah ya hana ko Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana, wallahi ba ki da masoyiya irin ta, because tana yi ne kar ki shiga wuta. Ko ba ka ba ne? Duk wanda ya gaya miki haka, duk duniya wallahi ba ki da masoyiya irin ta. Amma me yasa ake mai da ita abokin gaba? Saboda kina bakin ciki da ita don ta ce miki Allah. Kina bakin ciki, sai ki ce tana yin kamar ta fi kowa sanin Allah. Ki bi ta da bita da kulli, ki je ki samu wata, ku je ku gulmanta. Ai kina zama ya kwashe da dariya ta tafa. Ai baki sani ba, magana ɗaya biyar ce miki Allah. Eh, mutanen Allah, eh, ba ka ke yi ba. Wai Allah, wai mutanen Allah, wai ana da ba kuke yi ba. Muna ganewa? Sannan abubuwan da ya kamata ki yi ke a matsayin ki na mace a watan Ramadan, akwai abubuwan da ya kamata ki yi a watan Ramadan wanda wannan is permissible, an baki saboda yanayin ki na mace. Mun gane wannan? Na farko, ya halatta ki ɗanɗana abinci da azumi, ki ɗanɗana miya ko ki ɗanɗana abinci, ki ɗanɗana, amma ya tsaya within this cycle. Harshen nan da muke gani ba shi ne ki ɗanɗana abu ba, shi ne ki ɗanɗana abu ko, amma idan ya wuce makogwaro ya zama matsala. Sai ki sa shi akan harshe ki ji taste ɗin. Harshe shi yake jin ɗanɗano. Kina sa shi akan harshe ya ji ɗanɗano, kin san ɗanɗanon gishiri bai yawa ba, magi bai yawa ba, saboda wataƙila mijinki yana da ciwon hawan jini, ko ke baki da lafiya, ba kwa cin gishiri da yawa, kuma ke a yanayin girkin ki baki iya kimantawa ba. Abin akwai mata da suka iya kimanta, suke aunawa, wallahi ba sai sun ɗanɗana ba. Amma akwai wanda ita ko ta fi son ta ɗanɗana ta ji yaya ne. To idan ke sai kin ɗanɗana kafin ki ji yaya, kin ga dole sai kin ɗanɗana. Musulunci addini ne mai sauƙi, sai ta mana wannan rangwamen mata. Za ki ɗanɗana akan harshen ki, in ki sai ki zuba ruwa kuma sai ki kurkure, sai ki zubar. Mun gane wannan? Sannan sai daidaita sahu a sallah wajibi ne wa ɗa namiji da mace. Daidaita sahu a sallah wajibi ne wa ɗa namiji da ya mace. Daidaita sahu yana cikin cikutan sallah. Daidaita sahu yana cikin cikutan sallah. Ba fa gafafa ba ne, kamar yadda na faɗa. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. An zo za a tara sahu, an zo tara sahu, ki tsaya a tara sahu, ai level, ai wannan jeran yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci, ya zo yana daidaita sahun sahabban ne, daidaita sahu, irin wannan daidaituwan sahun zaki. Muna ganewa? Sannan a sallah akwai kanin liman, akwai wan liman, akwai sa'an liman. Kun gane wannan? Kun gane wannan guda uku? Akwai kanin liman, akwai wan liman, akwai sa'an liman. Matsalan shine sa'an liman da wan liman, kanin liman shine mai sallah daidai. Wani hadisi yana cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sabin da ya kawo hadisin ya ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sallah, idan ya tsaya sai ya yi ruku'u ya daidaita bayansa kafin su tafi. Idan ya sai ya dago tukunna ya daidaitu kafin su dago. Idan ya sujada sai ya yi sujada ya daidaita tukunna kafin su je sujada. Ke ku ana dama ba sallar kike ba, baki ma san yadda ake sallar ba. Allahu akbar, Allahu akbar, ki mishi Allah, ki riga shi, Allahu akbar, eh, Allahu akbar. Ga zani wani iri. Wata zaki ji ta a masallaci ta yi iska, ta fitar da hutu a masallaci, tana miki zaune. Mace bata san wai hutu yana karya alwala, ta fita ta sake alwala ba, bata sani ba, tana zaune ki gaba masallaci. Kar ki zo ana tahiyatul masjid, raka'a biyu ayi tahiyatul masjid, a shigo masallaci. An shigo, ke ma ki abin da zai kara miki lada mana, ki gaisuwan masallaci mana, tahiyatul masjid. Kina zuwa sai ki ai iya yi ne da ita kullun ta yi wani raka'a biyu, ki ma san raka'a biyu mai take yi ba, saboda tsabaragen rashin neman ilimi, baki sani ba. So daidaita sahu, a daidaita sahu. Amma alhamdulillah, gaskiyan al'amari wallahi mu yi wa kanmu shaidan alkhairi, bana kan an daidaita sahu wallahi. Yan agaji koya ne To ku kuna har yanzu, har yanzu. To mu dai kam alhamdulillahi. Kuna ji? Kun ji abin da aka faɗa? 'Yan Bello Kaliyar, kuna ji? Daidaita sahu, idan baki daidaita sahu kin gyara sahu ba, sai sallar ki ya lalace, sai sallar ki ya lalace. Kun ji abin da 'yan agaji suke cewa? Ni dai masallacin da ko nan masallacin da nake zuwa, gaskiya abin har abin gwanin sha'awa, har yara ƙanana zaki ga sun daidaita sahu, su daidaita sahu, ayi sallah gwanin sha'awa, watsi wallahi gwanin sha'awa. To ko zan sake koma babban masallacin ne? Zan je babban masallacin. Muna ganewa? Abun mamaki, masallaci bai shiga ba, ba a gyara ba, ki zo ki ta sai ki ga mata ta ɗauko wani sallahi ta sa gindin bishiya. Ita nan irin matan gwamnan nan ko matan shugaban kasa ta zo, matan mai unguwan Tambari da Bello Kaliyel, kin zo kin baza kin zauna. Ni ban gani ba ne last year, ban gani ba ne last year. Mata za ta zo masallaci, abin da ya sa aka na bar wannan masallacin kenan, aka ce in koma can masallacin, a ba shi ne na je wancan masallacin ba. Na tashi kawai kina zuwa masallaci, ta zo sai ki ga an laɓe, maimakon ta zo ta zauna a masallaci ta yi ta azkar, sai ta laɓe, sai an tada sallah ki ga ta zo, suna ta laɓewa suna leƙawa, kana cewa su shiga masallaci. Wannan abun mamaki. To waye ce ki zo sallah? Sallar ki ma a gida ai da lada, ki sallar ki a gida mana, ki bar ma sallah a masallaci su yi sallar gulma da tsugudidi. Ki zo ki rikita mutane, a zo ai ta surutu, ki ga mata sun zauna, banda surutu ba babu. Surutun nan fa zai kare ya bar mu. Tsakani da Allah. Kullum ana ce mu gyara, mu gyara, mu gyara. Malamai su yi, iyayenmu su yi, malamai su yi, iyayenmu su yi, mazajenmu su yi, ƙannenmu su yi, ƴaƴanmu su yi, ana ta yi dai akan mata. Amma ina, abin kamar ana ƙara hura mana wuta. To gaskiya a gyara. Muna ganewa? Sannan abin da ya fi uban shine, yana bayyana daga cikin sahun mata a Ramadan ko menene? Watan mace ta gabatarwa mace ita kaɗai, ki je ki ganta akan sahu. A cikin matsalan mata da muke samu a Ramadan shine na farko me, ki ga ga sahu can, sahu bai cika ba, sai ta koma ta tada sahunta ita kaɗai. Ga shi na matsalolin da aka kawo da ga sunan. Ana tara sahu, ga sahu can bai cika ba, kina ganin fa sahu bai cika ba, sai ki ga ko kin faki a gefe ke kaɗai, ke ba za ki taɓa wata mata, ke ɗin waye? Waye ke? Waye ke da ba za ki haɗa sahu da su ba? Kina ganewa? Sannan haɗa wani sahun kafin cikan wani sahu a gaba. Kun san akwai masu yin haka. Wannan ana magana mai sahu ita ɗaya, wannan kuma ana magana kin zo da gang ɗinki da ƙawayenki ku ku uku, ku ku huɗu, gashi an cika, kuna gani ga ƙauyawa a can, watakila kun gansu ba class ɗinku ba, sai ga ku 'yan class masu motoci kuka zo kuma da key a hannu, sai ku zo ku tara sahunku, sai ku a sahu bai cika ba, sai kiga suna hararan mata suna fafa. Ikon Allah. Wallahi kiga mata tana kikkifta ido. Ina ma za ta san mutum yana mata magana. Wata ma ni a nan garin last time ba 'yar agaji ne za a yi dambe da ita ba a babban masallaci. Saboda ki san me ake nufi da uniform ɗin agaji ba? Ke kina ganin kin fita ne? Aikin Allah take yi. Aikin Allah take yi. Kina ganin saboda kawai ta bar, kina ganin ba ta da aikin yi, shi yasa ta sa uniform ɗin agaji ta zo ai. Tana daidaita sahu a masallaci. Kina ganin ba ta da aikin yi ne? Kina ganin kin fi ƙarfinta, talaka ce, ba ta da ko sisi, shi yasa ta zo masallaci da uniform ɗin agaji, sai ki wulaƙanta. Wallahi ki wulaƙanta ta in kin isa. Idan muna nan ki wulaƙanta ta in kin isa. In kina ganin 'yar agaji bata isa ba, to mu mun isa da ke. Haba, wulakancin ya yawa ai. Idan ba a jinjina ma wa'annan iyaye namu da suke ƙoƙari da agajin nan ba, in ba a jinjina musu ba, ba za a wulaƙanta mana su ba. Wallahi ba wanda ya isa wulaƙanta mana 'yan agaji, ba wanda ya isa wulaƙanta mana su. Aikin Allah suke, ba aikin ku suke yi ba, aikin Allah suke yi. Ya kamata watakila in aka muku darasi akan agajin, watakila za mu dawo mu natsu. Shi yasa ba kowa ke yin agajin ba. Ni na faɗa, na sake na faɗa, zan maimaita. Lokacin da aka kawo agaji da ake ta rushing, ake ta rushing, ina 'yan agaji? Duk ba gashi an watse ba? Su waye suka rage? Ba sai su ba mutum bai fi 10 ba yanzu 'yan agajin gaske. Ba su kai 10 ba. Sun kai 10 ba? Kun kai 10 yanzu na gaske gaske? Shida ba? Na san ba kai 10 ba, amma masallaci kuma shaida lokacin da aka fara agaji a nan, kun san 'yan agaji yayi ba su da yawa? Ba ku gani ba? Ban faɗa ba? Na ce sai tafiya ta yi tafiya za a gane na gaske. Ga na gaske duk an watse, saura guda shida. Duk an watse, saura guda shida. Kuma guda shida da suka tsaya za ku wulaƙanta mana su? Wallahi ba ku isa ba.
In za ku gyara, ku gyara. Wata na last year, bana mantawa, ina nan, ta zo kaza kaza, ta sa sallayanta, sai na ce, "Babar Allah, ki tashi ki shiga masallaci." Za ki to sai ta ce, "Ke malama Juwairiya ne." Ai da ta ɗebi sallayanta tun ta yi masallaci, ya ce, "La la, malama Juwairiya, malama Juwairiya." Ba Allah kuke tsoro ba. Kun ga problem ɗin mu? Yar agaji da uniform, ki mutunta uniform ɗin agajin nan. Ta ce ki tashi, aiki take yi, ki ji tausayin ta, ki tashi. Ke ma sai ku salamu alaikum wa rahmatullahi, salamu. Amma da ikon Allah dai kafin a gama dai masallaci ta daidaitu. Ko ba ka ba ne? Muka zo ana mutunci, ana kima, aka wuce. To haka za a yi. Allah ya fi mana kurakuran mu. Sannan yanke sahu da mutum ɗaya ko biyu a cikin bayan ga wani sahu, sai ki yayyanke. Kun san sahun style style. Mun gane sahun style style. A sai ki zo a bai cika ba, ana a daidai, ko kuma sai ki ga wasu sun yi gaba, wasu sun yi baya. Yanzu gashi ana leveling da carpet. Kina zuwa layin carpet na bayan nan, layin carpet na baya shine wajen tsayuwa. Ba a tsakiyar nan ba, ba a tsakiyar carpet, a layin carpet wannan na bayan shine wajen tsayuwa. Idan kuka tsaya a wurin, za ki ga yadda kafan ku zai leveling, kafan ku zai daidai, kafaɗin ku za su yi, jikin ku zai haɗu. Za ki ga yadda za yi, ke karan kanki in kika kalli sahun za ki gan shi wani sha'awa. Amma wata na gaba, wata na baya, wata na haka, wata na haka. Allah ya samu zaki. Sharanta cikan sahu ko farko, sai na biyu. Watan idan kin mun sani dai, idan har mata muna sallah, mafi alkhairin sahu idan kina bayan mata, bayan maza, shine sahun ƙarshe. Shi yasa mu a can masallaci sai mu sa yara ƙanana a gaba. Mun gane wannan? Sai a sa yara ƙanana. Amma kaman wa babban masallaci, sahun farko shine mafi alkhairi, domin shi masallacin mata daban na maza daban. Haka ne ko? To wannan babban, wannan ɗayan da muke zuwa nan, wanda muke zuwa, wanda ake sa labule a raba, shine sahun baya, shine mafi alkhairi. Kamar yadda na faɗa, sai mu sa yara a gaba. Mun gane wannan? Yaran mu da ba su balaga ba muna kallon su. Mun gane wannan? To wannan kuma masallacin mata daban, masallaci ba ana, masallacin mata daban ba, to sahun farko shine mafi alkhairi a wannan. Mun gane bambancin? Mun gane bambancin? Now, sannan mace, kuskure ne liman yana jan sallah. Wannan ma ban taba gani dai a nan garin ba, ban san ko kun san masu yi ba, ban taba gani a nan ba, amma na gani a wani masallaci da ne sallah a Abuja. Kuskure ne liman yana jan sallah, liman shine jagoran wannan sallan, shi ake bi a duk abin da ya yi. Amma kuskure ne liman na jan Kur'ani sai ki ɗauko Kur'ani kina bin liman. Ba ka ake yi ba? Kuna ganin su ko? Akwai su? Ana yi ko? Ni dai ban taɓa gani ba nan. Yanzu an rage ko? Ba a yi. Shi yasa na ce ba mu je mu nema ilimin ibada kafin mu yi. A neman ilimin ibada, me amfanin liman din bai iya ba? To sai a sa ki sahun mana ki ja sallan, bai fi sauƙi ba? Bar Allah. Ai sai ki ja sallan ai mutumiyar. Bai fi ba? Sai ce, "Man liman, man liman, koma baya. Ga wata wanda ta iya ƙira'a da Kur'ani za ta ja sallah." Za ta, "Bismillah, bismillah, malama." To ba bai fi miki sauƙi ba? Liman yana jan sallah, ki ɗauki takarda, ina ma za ki nutsu? Ina ma za ki nutsu? Ai bai yi ba. Mun gane wannan? Bai yi ba. Sannan sai ya haramta akan mace fita da turare idan za ta je sallah, za ta bi inda maza suke. Idan a gidanki za ki sallah, ki dressing, ki sa turaren ki, ki sallah a gida. In ke kaɗai za ki sallah a gidanki, ko da 'yan uwanki, yaranki da waye da waye za ku yi sallah, ki sa turaren ki, ki sallah a gida. Mun gane wannan? Amma idan za ki fita, kar ki sa turare. 'Yan mata, kuna ji ko ba kwa ji? Ba ku ne masu sa turaren ba? Kuna ji ko ba kwa ji? Ok, to shikenan. Sannan a sa ido. Idan yaranmu za su je masallaci, so tarin yawa za ki ga wata za ta ce wai makoci ne a unguwa ko yaron makarantarmu ne ya ɗauke ta akan mashin. Ya iyayenmu na yanzu, wallahi they are very careless. Za ki je makarantar masallaci da yarki, ta zauna kusa da ke ta yi sallah, ko irin da na faɗa, tana gaba kina ganin ta tana sallah, za ku fita, ku fita tare. Ai security kika bata, za ku je sallah tare.
Amma wata saboda tsabaragen surutu da gulma ta manta ma ta tafi da ya, sai ta je ƙofar gida. La ashe da su mai famfa zai masallaci, ni kuma ban gan a ina ta yi sallan ne ma. Kina uban galaba ki, sai za ta ce mama kaza kaza, tana hada ƙarya, tana ta hada ƙarya. Saboda yaran yanzu sun haife ka fa. Ga mai haila za ta karanta Alkur'ani, abin da ta haddace ko abin da take kallo, misali kamar a waya, ko abin da take kallo a waya. Amma taba Alkur'ani za ta yi katanga da wani, misali za ta sa socks. Muna ganewa? Za ta sa socks kafin ta taba part of the Qur'ani. Wannan yana cikin abubuwan da ake kuskure sosai. Mace mai haila za ki iya karanta da bakinki, za ki iya kuma sa socks. Misali yanzu kama akwai malama da take karanta da Alkur'ani wanda dole in bata je makaranta ba za a samu naƙasu. Kun ga larura ya shiga. Akwai ɗaliba da take karatun ilimi wanda in bata je ba a kwanakin hailanta na za a samu matsala. Muna ganewa? Sai ta sa socks, ta ɗauki part of the Quran sai ta karanta. Wanda kin san dai da janaba ba za ki yi haka ba. Mun gane wannan? Sannan sai idan mace ta yi shakkun haila, ta yi tsarki ko ba ta yi ba, ta ɗau azumi, ba ta da azumi. Kun gane shakkun? To ni dai na sani, bari dai in ɗauki azumin, ina ganin kaman idan an jima ya ɗauke sai in wuce da azumi. Ba a haka, ba a haka. You have to be sure. You have, dole dole you have to be sure kawai. Mun gane wannan? Sannan idan mace ta yi tsarki kafin alfijir, ya wajaba ta yi azumi ko bai wajaba ba? Ban ji ba. Ya wajaba ba? Yawa, ta yi tsarki kafin alfijir amma ba ta yi wanka ba. Kin duba kin ga eh, kin yi tsarki kafin alfijir, kika ci abincinki, sai bayan alfijir ya fito kika yi wanka, kika yi sallanki, wannan ya halatta, ba matsala ko? Mace da ta ɗau azumi sai hala ya zo mata, ko da kafin faduwar rana da 2 seconds ko 1 second, in dai rana bata faɗi ba, azumin ki babu. Amma idan kika ɗau azumi, misali kina azumi, shikenan baki san yaya ba, sai aka kira sallah, ko kina zuwa rana ta faɗi, sai kika je zaki fitsari, sai kika ga jini, kina da azumin. Mun gane? Kina da wannan azumin ko? Sai matar da ta ji alamun saukan jini haila ko ciwo, ko ta ji wannan ciwo na hailan ya sauka, ya tana dan jin shi, tana dan jin shi, tana jin, amma bata ga jini ba sai faduwar rana, azumin ta na nan. Ciwon haila da zaki ji ciwo, maranki tana ciwo, ko ki ji wannan murɗan, baki ga jini ba, kar ki to ciki na fara ciwo ka haila ne, dama ba kya son azumi, ki je ki narki abinci. Yaran mu fa abun mamaki wallahi, ku sa ido akan yaran mu fa, ba sa son ibada yanzu fa. To matan ma yaya? Idan mace jininta mai yankewa ne, ta yi kwanaki ya yanke, ya yi kwanaki ya yanke ya dawo. Muna ganewa? Wannan jinin yana da ka'ida guda biyu. Muna ganewa? Yana da ka'ida guda biyu. Ka'ida na farko shine idan haka kike hailanki tun asali, to ya zama jinin ciwo. Tun asali, tun da kika fara haila, za ki yi haila yau, gobe ya ɗauke, jibi ki yi haila, gata ya ɗauke, wannan normal. Jinin ciwo ne, haka Allah ya yi ki. Mun gane wannan? Sa'an na biyu, idan ya zama sai lokacin haila yake hakan, mun gane ko? Shaihun Islam Ibn Taymiyya abin da ya ce shine wannan jinin da yake yankewa yana cikin kwanakin hailanki ne. Kun san wasu na yin haka, sai ki haila, after kika haila 4 days, kin yi tsarki, kin komi, 4 5 days sai jini ya dawo. Wannan jinin shi ma haila ne. Mun gane wannan? Wannan jinin shi ma haila ne. Mun san akwai abin da malamai suka faɗa game da haila. Na farko abin da suke cewa shine shi haila idan ya zo wannan 15 days din, 15 days din, akwai malaman da suka ce ma ba a ƙayyade haila a ce 15 days. Ana ƙayyade shi a wannan position din ne, a wannan position din idan har akwai dalilin haka. Misali, na gaya mana cewa akwai abubuwan da yake canza haila, a contraceptives, irin su lube, irin su Implanon, irin su pills and what have you. Drugs, idan an baki, baki da lafiya, ko wani drugs da zaki sha ya kawo jini. Muna ganewa? Akwai abubuwan da zaki yi, misali kamar tsoro, kamar hawa jirgi yana cikin abin da yake canza wa mace haila. Kamar tsoro, muna ganewa? Kamar sanyi, muna ganewa? Kamar sanyi, kamar yawan zafi. Idan kuka lura a azumi, ba ku gani haila ya fi rikicewa ba? Kun lura? Saboda mahaifan mace baya ɗaukan yunwa.
An fi son idan mace tana haila ta riƙa cin abinci. To wannan yanayin da watakila kin yi azumi before that time, kin gane wannan, sai mahaifanki ya dan ji wannan rauni na azumin rana, sai ki ga ya canza, sai ya karu. Haka ne, idan bai karu ba sai ya rikice. Mun gane wannan? Shi yasa yawanci a Ramadana, saboda stress din, ba kya bacci da daddare normal, wata dama bata saba ma tashin dare ba, za ki tashi tarin dare, wannan za ki dafa abincin, za ki wai wanda ba normal time ɗinki ba ne, wannan yana affecting ɗin hormones. Mun gane wannan? Yawanci shi yasa kika zo haila sai a dinga samun matsala, wannan ne yasa ake samun matsala. Mun gane wannan? Sannan sai kuma abin da ya biyo ba shine, idan har kina haila, ke kina haila, abin da ya sa hailan ya canza, da farko mu ga kaman a ce abin da ya sa hailan ki ya canza na farko, sai a ce kaman Implanon din. Muna ganewa? Kaman Implanon ya sa hailan ki ya canza. Watan farko kwanakin hailan ki kawai kika ɗauka, saboda shi akwai dalili. Kwanakin hailan ki, misali kina kwana 5 ko kwana 7, kwanakin hailan ki kawai zaki ɗauka. Mun gane wannan? Idan kika ɗauki kwanakin hailan ki kwana 5 zuwa kwana 7 ɗinki kika yi, sai ki wanka ki ci gaba da ibada, saboda wannan family planning ne ya dawo da jinin. Amma kina la'akari da kwana nawa ya karu. A wata na biyu ma haka zaki ki ɗauki kwanakin hailanki. A wata na uku ma ki ɗauki kwanakin hailanki, amma kina la'akari wannan watanni uku wanne ne ya karu. To a wata na huɗu sai ki zaɓi wanda ya fi yawa, sai ki wannan. Sannan ɗaukewan haila nan ake kai komo. Hadisai ne guda biyu na Ummu Atiya da Nana Aisha, Allah ya kara musu yadda. Na Ummu Atiya ta ce suna ƙirga wannan brownish color din a matsayin tsarki. Nana Aisha tana amfani da wannan fari fat ɗin ne, dukkan su ba su haɗu ba. Inda problem din yake shine lokacin da kika, kowa da irin hailarta. Wata tana haila ne idan jini ya dropping, wata tana yin brownish ɗin ne kafin. Mun gane wannan? Now idan kina haila, misali kina haila, za ki iya yin kaman kwana 5. In mai hailan kwana 7 ne, kwana 5 za ki ga kaman ya ɗauke. Za ki iya zama completely babu. Shi yasa ake wannan testing a gwada shi. Shi yasa ake so ki zama mai yanke farce, mai tsaftace gabanki. Kina amfani, mace ma ya kamata tana da hand gloves ma a gida. Ki amfani da dan auduga ki sa in ba tusa shi ki ciki ba, ki sa shi a dan baki baki, ki ciro shi. Idan kika ciro sai ki gani idan akwai wannan brownish din, kika ga wannan brownish din, hailan fa da saura, hailan da saura. So idan kika bari an jima kika bar shi, wannan brown din, za ki ga wani dan babba ya dan fito ya fada. Idan ya fara, to kina shine ya ɗauke. Za ki ga, ki bashi some hours, za ki ga ya ɗauke. To idan jinin ki ya ɗauke, kika tabbatar da farin ya ɗauke, ya ɗauke, kin tabbatar da ya ɗauke, sai kika yi wanka. Da kika yi wanka, sai an jima kuma sai wani brown, kika ga wannan brown ya zo, to wannan shine mai tsarki. Mun gane bambancin? Muna ganewa kuwa? Eh, kuna ta bacci ba? Eh, wannan brown din shine mai tsarki. Mun gane bambancin? Shi wannan brown din shine mai tsarki. Mun gane wannan? Yawa. Sannan ki kula, so tarin yawa mata a wannan lokaci shine suke problem. Akwai wacce ta faɗa, ta ce da haila da daddare idan mijinta ya zo, kar ya shiga ɗakin kishiyanta ya fito da tafiya, tana haila ta yi mu'amalar aure da shi. Muguwa. Eh, muguwa mana, ita da Allah ta yi. Muna ganewa? Da daddaren da ta yi mu'amala da shi. Allah subhanahu wataala ya ce, wa yasalunaka anil mahid qul huwa azan fa'tazilun nisa fil mahid. Suna tambayan ka game da, suna tambaya nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da mata masu haila. Sai ka ce musu kazanta ne, su nisan mata, nisanta mata lokacin da ake haila. Haka ne ko ba ka ba ne? Su nisanta mata lokacin da suke haila kazanta ne. Ke kuma kin sani, watakila ma baki da ilimi, watakila wani tsafin ki, watakila wata masifar ki ce. Kawai ki zo kin sa shi ya kwanta da jini, ya kwanta da jini, sai ki mishi wayo, sai ki ɗauko wani hankacin, barin gyaggyara maka jiki, sai ki goge don kada ya fitsari ya ga jini. Wata kuma brown ɗin nan ya rage, haka za ta je ta yi ta mu'amala, sai an sadu da ita tukuna sai ji wallahi ka ga jini ya dawo, ban san me yasa ba. Ta sani ba hailanta bai kare ba, wallahi hailanta bai kare ba, saboda tsabaragen fitina irin namu na mata. Gaskiya kamata mu gyara halayyar mu. Muna ganewa? To sai abin da ya biyo baya shine ya halatta ga mace ta yi amfani da abin da zai hana zaman haila. Na yi amfani, na yi magana wannan ko abin da zai hana haila zuwa, amma in ba zai cutar da ke ba, shine neman wannan tambayan ɗazu. Idan ta yi amfani da abin da ya hana zuwan haila, ta yi azumi, an ci azumin sana ya inganta, ba matsala. Idan mai biki ta yi tsarki, ko da yau ne ta haihu, za ta yi azumi.
In tana da lafiya, tana da ƙarfin da za ta iya yin azumi, za ta yi azumi. Akwai a estate ɗinmu, na san wata mata, idan ta aihu yau da yamma ba za ki ga jini ba. Ita tana aihuwan kuliya, tana aihuwa yau, to wallahi shikenan, ta gama bikinta kenan. Akwai mata haka ko? Idan mai biki ta yi tsarki, ko da bata kai kwana 40 ba, to ya wajaba ta yi azumi. Shine muke faɗa. A'a, kwana 40 shine biki. Wacce ta yi jinin biki a jere, a jere, a jere, a jere, 40 days. Idan ya wuce 40 days, ta yi wanka, ta ci gaba da ibada. Idan yana yankewa, wata za ta yi kaman kin haihu, sai ta yi kwana 10. Idan ta yi kwana 10 sai ya yanke, za ta yi sati ɗaya tana sallah. Muna ganewa? Sai an jima sai ya dawo. Idan ya sake dawowa, wannan kwanan kwanakin tsarkin ta ajiye su a gefe, baya cikin kwanakin biki. Mun gane kankan girgen? To su wayannan su ne suke ƙirga kwana 40 a cikin wata 2. Mun gane wannan? Kwana 40 a cikin wata 2. Za ta yi kamar 10 days tana biki, jini na zuwa na zuwa. Can an jima a duba, ba komai, ya ɗauke. Ta yi ta sallah, ta yi sallah, sai ta yi kwana 7 ko fiye da ko, sai kiga jini ya sake dawowa, jini ya sake dawowa. To wayannan kwanakin ta ajiye su a gefe, ta ci gaba da kirgen wayannan din. Mun gane wannan? Sai ta ci gaba da 11, 12, 13, 14. Ya sake yankewa kuma, ta bar wannan na tsakin ta yi har ta ƙirga kwana 40 a wata 2. Mun gane bambanci? Amma ba wancan da ta yi kwana 40 straight ba. Wata ta yi kwana 40 straight, ta yi kwana 40 ita straight, to idan ya wuce kwana 40, kawai ta yi wanka, ta ci gaba da ibadanta. Mun gane bambancin? Ba kai kike ji wa ki ji wa ƴan uwanki, saboda ke ma ki taimake su. Sannan idan mai jinin biki ta cika kwana 40 kuma jininta bai ɗauke ba, me nace za ta yi? Za ta yi wanka, ta ci gaba da ibadanta ko? Idan mace ta cika kwana 40 amma bai ɗauke ba, sai ta wata wannan zaki sai ki nema magani. Sannan kamar yadda na faɗa, akwai abubuwan da suke canza jini. Na faɗa mana ko zafi, sanyi, waye waye yana iya canza jini. Sannan infections, ciwo yana iya canza, ciwo kuma iri iri, kamar fibroid yana iya yi, cyst yana iya, ko PCOS yana iya. Akwai abubuwa da yawa da yake iya canza hailan to that level. Mun gane wannan? Sannan sai a wacce ta balaga, ita kuma bata fara, bata yi azumi ba saboda wani uzuri, ko bata rama ba, bata rama ba, ta balaga, bata rama, kin ga ta balaga, azumin baya zaki, sai ki kwakulo su, ki yi abin da zaki iya yi. Shi yasa tun yanzu ake bibiyan yara, a samu su yi rama ko a su rama azumi. Muna ganewa? Ana bibiyan yara, a bi su one after the other, a bi su one after the other, a san me za a yi a tattara yara. Mun gane wannan? Sannan dan Allah, cikin abubuwan da za mu yi a cikin wannan watan Ramadan, mu zamanto muna roƙa wa junanmu, mu yi addu'a wa junanmu da Allah, mu yi addu'a wa junanmu. Sannan mu roƙe yafiya, mu roƙe yafiya. Allah subhanahu wataala yana ce: "Inni lagaffaratu liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtadaw." Inji Allah subhanahu wataala, ya ce shi yana gafara ne ko ga wanda suka nema gafara, suka tuba. Ni da gafar liman taba, wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila saliha, suka yi ayyuka na gari, sun mata da sannan suka tuba. To yanzu ana cewa Allah dai gafurur rahim, azumin nan dai duk iri ɗaya ne, yunwa da kishin wanda, wallahi ba iri ɗaya ba ne. Wallahi tallahi azumi ba iri ɗaya ba ne. Tunda Allah da kanshi ya ce zai biya ladan, wallahi ba iri ɗaya ba ne. Kina yawon gulma, kina sata, kice wanda ta zauna ta yi zai iri ɗaya? Wanda take zuwa tafsiri saboda Allah, Allah subhanahu wataala ya tsarkake ta da ikon Allah, zaki azumin ki da nasu iri ɗaya ne? Eh, wacce take azumi, ki azumi kina jiran da daddare ki samu sigari ki busa ko ki sha wiwi da dare, azumin ki ɗaya ne? Eh, kina Allah Allah dare ki za ki ga wata azina a mota, azumin ku ɗaya ne? Ba zai yiwu ba ai. Mun gane wannan? So there are things that kin gani ko shi Allah subhanahu wataala, idan kika nema tuban Allah, kika yi imani, kika yi ayyuka na ƙwarai, sai Allah ya yafe miki. Amma baki zauna kuma kika ce to Allah gafurur rahim, ai Allah gafurur rahim. Irin wayannan maganar mu gyara. Kuma na faɗa, na sake na faɗa, cikin azuminki, idan har ke a matsayinki na uwa baki wa ƴaƴanki jawabi ba, wallahi ki yi musu tun yanzu. Haka ne ko? Ki kira ƴaƴanki, ki zaunar da su, ki tunatarwa abin da kika sani wayanda suke yi ba daidai ba, ki tara su, ki yafe musu, su ma su nemi gafaran ki. Wataƙila wata lokacin a gida saboda fushi kin faɗa wani abu, akwai masifu da suka same yaranki baki sani ba. It's very good a cikin Ramadan ki ji zuciyarki is clear, zaki ibada. Wani lokacin irin furcin mu da muke shine yake bibiyan yaran mu sun lalace, baki sani ba. Kin zo kin dan ji nasiha, kin ji wa'azi, kin ji abu, ki tsarkake zuciyarki, ki tara ƴaƴanki, zauna ki musu nasiha mafi alkhairi. Ki ji zuciyarki babu, ki yafe, kira kishiyarki ku zauna. Wata yanzu za ta kalle ta ce ko kin kira ta ba za ta zo ba. Haka ne ko? Ba za ta zo ba. Wallahi tallahi za ta zo.
Idan bata zo ba, ki sa a zuciyarki kin yafe mata, kuma ki ci gaba da mu'amala mai kyau da ita, ki ta kuma roƙa mata Allah. Allah shine Gafurur Rahim, Allah zai dafa. Mun gane, matuƙar niyyar ki ta alkhairi ne. Ko da mijinki da kike aure an sa samu matsala, ni ba zan taɓa yafe masa ba, amma kina son Allah ya yafe miki. Maƙocinki na gida shine wannan mijin naki. Zaki abubuwa, me ne zaki ki taimake shi? Me zaki ki taimaka wa maƙotanki? Me zaki ki taimaka wa maƙotanki? Ki nema abin da zaki ki taimaka wa maƙotanki. Rayuwa tara muke, ba wanda ya taɓa shiga 10, kuma wallahi dukkan mu nan masu zunubi ne, babu wanda baya zunubi a cikin mu, babu shi. Ba guda ɗaya da za a nuna shi a ce wallahi baya zunubi. Sannan Allah subhanahu wataala ya jarabci annabawa, ya jarabci magabata, ballantana mu gabra miki wanda muke kwanciya a haram, mu tashi a haram, mu ci haram, mu yi waye da haram. Allah ya tsare mu, Allah ya tsarkake zukatanmu. Mun gane wannan? Sai sutura. Ya ce abin da zaki taimaki kanki gyara duk zafin da ake da shi, duk zafin da ake, ki rubuta ki aje. Wallahi tallahi bai kai kwanciyar kabari ba, bai kai jahannama ba. Duk zafi da kika sani bai kai kwanciyar kabari ba, bai kai jahannama ba. Duk zafi da zaki ji wallahi. Mun gane wannan? A gyara mu'amala da mutane, it is very important. Tunda wannan wata yana nitsar da mu musulmai, kuma mu zamanto muna zaton alkhairi wa 'yan uwanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, zannu bil mu'minina khaira. Mu yi wa mu'minai zaton alkhairi. Kuma ki daina yanke conclusion sosai. Ana yanzu wannan an za ta yi kaza, dama halinta kenan. A'a, idan an samu matsala, a yi wa mutum zaton alkhairi. Wallahi ban santa da wurin halin ba, ke ma ki mata uzuri, ki dan shiga cikin al'amarin da kyakkyawan shawara, sai ki ga ita ma ta ajiye mummunan shawaranta. Amma ba ki zama to kina bata munanan shawara kuma tana ɗoruwa akan wannan ba, matsala ce. Mun gane wannan? Yau da gobe, ba wai dan iyawa ba ne yasa muke hawan wannan kujerun, wallahi ba dan iyawa ba ne, amma dan muna hawan shi ne kawai san mu iyaye ne, za mu iya ce muku ayi ayi. Mun gane wannan? Yau da gobe, yau da gobe ya wuce wai. Wata rana ai ba za a yi ba. Haka ne, yau da gobe ya wuce wai. Mu koya yafiya gaskiya, it is very important. Yanzu na san da ikon Allah majority a nan kowa ta samu nutsuwa, ni ma zan yafe mu wannan, ni ma zan yafe wannan. To ki daure, kar ki fita waje ki ji zuciyarki yana cewa kar ki yafe. Kuma kar mu zamanto masu ɗagan kai, masu ɗagawa nan. Kika zama mai ɗagawa, matsala ce. Muna ganewa? Mu ajiye girman kai a gefe. Duk abin da kika zai amfane ki, ki yi ƙoƙari ki yi abin da zai amfane ki da zaki ci ribar sa a rayuwa. Kar ki damu da ki koya. Kullun na faɗa, duk lokacin da na hau wata mimbari na zauna, abin da nake faɗa kullun shine da wanda ya mun, wanda na sani da wanda ban sani ba, duk na yafe. Wallahi na faɗa, na sake na faɗa, idan kin mun, ko na san ki ko ban san ki ba, kin yi magana na a baya, kin yi magana na a gaba, mummuna kika faɗa, kyakkyawa kika faɗa, ko ma waye, na yafe. Kuma ko yau kika yi ma na yafe. Mun gane wannan? Allah ya yafe mu baki ɗaya. Amma riko, riko ba za ki taɓa samun nutsuwa a rayuwarki ba. Wallahi riko ba za ki taɓa samun nutsuwa a rayuwarki ba. Mu gyara azumin mu, mu gyara azumin mu, kuma mu taimaki ƴan uwa wanda ba su da shi. Kamar yadda faɗa da farko ne, kar ki rena, kar ki rena abin da Allah ya baki. Muna ganewa? Da muna riƙe ƴan uwa, muna ƴan uwantaka na zumunta irin na musulunci, da mun daɗe da tsallakewa. Wallahi da mun tsade da tsallakewa. Ƙawa tana ceton ƙawa ranar gobe kiyama. Waye irin ƙawarki? Ga yaran mu nan muna da su, su waye ƙawayensu? Ba ki taɓa binciken irin ƙawayensu ba. Haka ne? Ga bakin mu, ƴaƴan mu ba su yi aure ba, suna zaune a gida. Ke yanzu lokaci ne wanda Allah yana karɓan bakin addu'an uwa, amma kin cika bakinki da zunubai, kin cika bakinki da zagi, kin cika bakinki da wulakanci. Me zaki? Wayannan ƴaƴa namu Allah ya musu albarka. Ki tashi da daddare: Allah, kai ne ubangijinmu wanda ka halicce mu, ka halicce su, kai ne mai jarabtan bayinka a duk yadda ka ga dama. Ya Allah, kai ne mai shi, mu ne ba mu da shi. Kai ne ubangijin da baka rowa, baka kyashi. Ya Allah, kai ne Ubangiji mai kirki, mai tausayi. Ya Allah, kai ne Ubangiji mai shi, mai rabon da ka ga dama, mai karɓan addu'a, mai tsayuwa kan bayinka, ya rabbal izzati. Ya Allah, kai ne ubangijin da kake bayarwa, ka sake bayarwa, ka sake bayarwa. Kai ne ubangijin da kake da fada ɗaya tilo wanda ake roƙa a sake roƙa. Allah baka gajiya. A gaya wa Allah, a roƙi Allah, a kira sunayen Allah masu kyawawan nan, a yi wa Allah kirari, a gaya wa Allah, a nema a wurin Allah. Wallahi Allah zai bayar, Allah zai wa 'ya'yanmu albarka. Amma matsalar shine mu daina yi wa wa'yansu mummunan addu'a, mu daina bibiyan makota da mummunan addu'a, mu daina bibiyan dangin miji da mummunan addu'a. Kullum na faɗa, dukkan mu nan dangin miji ne, dukkan mu nan babu wanda ba shi da matsala a cikin mu. Kowa na da matsala a nan. Akwai wacce ba ta da matsala? Babu.
Idan ku haka ne, kina buƙatar Allah ya yafe, kina buƙatar ki shiga aljanna. Kin san baki ayyukan aljanna, amma an ce miki aljanna, zaki ce Allah, saboda kin san Allah shine mai rahama, mai jin kai, zai iya sa ki daina wannan munanan halayya, ki zo ki fara yin mai kyau, domin aljanna na Allah ne. Haka ne ko? To don Allah mu gyara. Idan akwai tambayoyi sai a kawo, sai mu ansa tambayoyi, sai mu samu kuma mu tafi da ikon Allah ko? In akwai tambayoyi a kawo tambayoyi. In kina so ki tambaya da baki, in kina so ki tambayoyi, sai mu je da ikon Allah. Wannan shine darasin mu na yau. In da